Gaba kada.
Ya garin?
Lafiya wallahi. Taimako nake nema da Allah.
To Allah ya taimake mu.
Rancen kuɗi nake nema.
Rancen me?
Rancen kuɗi.
Kai? Ka san me kake kuwa?
Eh.
Rana tsaka kawai ka zo ka ce rancen kuɗi. Banki ne ni?
Mai ɗaki na ce a asibiti. Interconscious.
Conscience.
Interconscious ma.
To sai ka je gurin mai unguwa ko mai gari ko hakimi ko ka je police station saranta ma. Ko? Ko ka je banki. Amma ni tsakanina da ɗan adam barance.
Daman zuwa ne in roƙe ka wani arziki.
To.
Game da yaro na Nura.
To, ke ce mahaifiyar Nura?
Ni ce mahaifiyarsa. Na zo ne na ga malam baya jin magana kowa fiye da taka. To sanadiyar abin da laifin da Nura ya ka kore shi, shi ma malam ya kore shi daga gidan.
Ya kore shi daga gida?
Wallahi ya kore shi.
Alhaji, ban katsi hanzarinka ba. Yaron nan fa duk abin da zan mar a kowanne mataki tun yana mitsitsi babu irin abubuwan da ban nuna masa ba. Haka ake yi tsakani da Allah? Haka ake yi? Wallahi abin nan ya ishe ni, ya ishe ni.
Oga ne ya koran.
Ya kore ka?
La ya koran.
Akan me?
Ba abin da na masa, kawai yaro ne ya fifita sama da ni. Kawai yaron sai ya mun rashin kunya. Ni kuma kawai na dalla mishi mari. Ka san ba jira. Shikenan yaron ne ya ga mai ƙarya da gaskiya, mai kuma ya tsaya bincike tun yana da awan addini. Bai tsaya wani bincike ba, kawai sai ya koran. Na ci daman ni fa ta fi nono fari koran da ya mu. Tun da daman can ni a kamfanin ba wani fahimta nake ba. Harkan arziki zo ruwan ruwa ga samu kana gani sai ya tsaya wani tantancewa wani bincike, muna ji muna gani arzikin nan zai.
Kar kai mun magana ina tauye ka, ni ba a tauye ni. Saboda mizanin abin da in muka auna in muka kai kamfani mu ma yana raguwa, dole sai mun ɗan yi ɗingishi a awon ku saboda in mun je kamfani don mi daidai. Wa alaikum salam. A'a.
Oga ta ɓaci fa.
Ta yi me?
Ta ɓaci.
Ta ban gane ta ɓaci ba. To ai ni a tarihi na tunda nake ba a taɓa zuwan mun da hukuma nan ba, sai dai su zo su karɓi return. Ba wani abu tsakanina da su. Shi ma DPO ne zai aiko in yi abin da zan yi wannan na kara dukiyoyinmu da suke yi wannan dama niyya muke musu wannan.
Wani dai tsautsayi ne na ji hannu aka cewa nake sai da
Daga zuwanka yau, daga zuwanka ko kwana biyu ba mu fara mu'amala da kai ba, haka fara shiga rigima. Ba na son irin wannan. Yallaɓai, da Allah ku je zan zo, bari zan sa a kawo muku balangu.